Wurin Nijar ta bayyana ra'ayinta akan abin da ke faruwa a ƙasar ta Burkina Faso.
A ni abin da suka yi yayi daidai kamar ne ga sauran shugabannin na Afirka.
Kenan in mutum ya gaza, ba lai wa'anda suke iya su zo. Kowa ya ga talakawa suka yi suka nuna cewa abubuwan da suke ta ba su yarda da su ba.
Wasu 'yan farar hula da ke rajin kare dimokuraɗiyya irin su Sani Ibrahim na ganin sojoji ne tun farko suka mayar da nahiyar baya.
Duk wanda ya kudeta a Afirka, za ka yin cewa zai bi sauri ya mai da mulki ga warar hula. To ka da wani hula kuma ka mai da shiga wani yara kai ciki.
A nasa ɓangare, mai sharhi akan siyasar Afirka da tsaro Dr. Nuhu Salihu Jangwarzo ya ce babban mai laifi cikin wannan hali babu kamar ƙungiyar yawo.
Inda 'yan ƙasa suna tsoron sai da yawo, da 'yan Burkina Faso sojinsu ba su yi juyin mulki. Tunda sun ga abubuwan da suke faruwa a jamhuriyar Mali, sun ga irin matakan da an ka ɗauka akan jamhuriyar Mali, wannan bai sa suka ji tsoron su yi juyin mulki ba.
Ko shakka babu, Afirka ta Yamma ta shiga wani sabon babi na juyin juya hali bayan ƙasashen Mali da Gine.